Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
Idan aka ce wani yi wata magana ta rashin ladabi ga janibi mai alfarma, janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to a hirɗin mutum shi kuma garin wayana hakaito abin shi ma ya faɗi wannan maganar, akwai haɗari da yawa. Muna ji ɗan uwa suna yin haka, sai ka ambaci kalmar, misali ka ambaci kalmar ko zagi ko wani abu, sai ka ce an yi ga janibin shugaba. Akwai haɗari ita kanta raba kalmar ka ajiye ta a wannan janibi. Ɗan uwa mu daina. Yawwa, shi janibin manzon Allah duk inda aka zo so ake a dinga tsarkake shi. In ma wani abu na rashin ladabi ga wannan janibin, in ka zo za ka faɗa, za ka ba da hikaya don ka yi kariya, kada ka fa gundarin abin da ya faɗa saboda kiyaye alfarman ladabin.
Batijjaniya TV suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin Atijaniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To farko dai mu gode Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Ubangiji ya yi mu musulmi. Wannan ba ƙaramin gode wa Allah za mu yi ba, kuma ya sanya mu a cikin ƙarshen zamani, wato al'umma annabi, al'umma da tafi kowace al'umma, al'ummar da take da daraja a gurin Ubangiji, wanda Ubangiji yake faɗa cin haƙƙin ta kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi. To mun gode wa Allah. To yan uwa, babban abin da ya kamata mu riƙe shine wato tabbatuwa akan gwadabe na gaskiya. Shi a duk lokaci ba abin da yake zame ma dafa'i, ya zame ma kariya ga daga dukkanin wani bala'ai irin gaskiya. Muddin ka bar gaskiya, to za ga kuwa ma'ana ka bar gaskiya shine ka kauce wa koyarwar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ga ba daidai ba. Shine kaji Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, zahar al-fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ashe duk abin da za mu gani a yanzu na irin sha'anin wannan lokaci na tashin hankali, na abin da zai zo ya taɓa mutuncinmu ko ya taɓa janibinmu, ashe duk mu muka janyo wa kanmu, mun bar Allah ne. To babban abin da za mu yi zamanin lokacin wannan irin wannan yanayi da su annoba da sauran abubuwa da suke faru lokacin shine mu koma kan gaskiya, mu kula da Allah, mu kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk abin da kake cikinsa ka san menene wannan abin ka riƙe shi. Yanzu mu da muke cikin ɗariƙar Tijjaniya, to mu san mecece ɗariƙar Tijjaniya, mu riƙe ta. Kada abin da ba a cikin ta yake mu ɗauko shi mu shigo da shi ciki. Idan muka yi haka za a samu matsala. Sai mutum ya tashi a ran tashin alƙiyama kana ganin kana daga cikin wannan tawaga wato ta makarantar Shehu Tijjani, wanda tawaga ce ta manzon Allah. Mutum kuma ya riga ya baddala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati yub'asuna gurran muhajjalina, al'umma ta za a tashe su a ran tashin alkiyama suna fuskar su tana haske, sawayensu yana mai haske saboda alola. Shugaba can sai sun to gurin shugaba, sai mala'iku su dinga kore wasu, sai in sun to gurin shugaba a alkiyama ana kore su, sai shugaba sallallahu alaihi dinga cewa ummati ummati, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwayar, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai a cewa shugaba alaƙar baddalu ba'daka ya rasulullahi, wannan ai sun canja ne a bayanka, yadda addini yake sun canja shi, shi yasa mala'iku suke kore su. Sai ya ce fasuhukan fasuhukan. Ashe in ka duba cikin ma'anar wannan hadisi, duk abin da kake cikinsa to ka san me ka riƙe shi. Yanzu wannan ɗariƙa da muke kanta, ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, wa in qulta hazzal wurd na hajji Muhammadin aqulu na an wurdi li naili safa'i. Idan kun ce wannan wurdi na manzon Allah, zan ce i na annabi ne, to me a ciki? Famal wurdi illa zikrullahi wahdahu tusalli alal muhtar khairu wara'i. Abin da yake cikin sa Shine mu karanta Alqur'ani, mu karanta zikiri, mu yi istighfari, astaghfirullah, mu karanta salatin Annabi da kowace siga. Sannan kuma a ciki muna karanta Jauharatul Kamali, wadda tattare salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yaban Annabi. Wannan a dunkule shine ɗariƙa abin da muke yi. To kaga idan kuma a dunkule sharaɗin cikin ɗariƙa a dunkule shine ka zama musulmi. An san me musulmai, baya buƙatar dogon bayani. Ka tabbata ka zuru a cikin, ka miƙa wuya akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan shi za mu riƙe. Yawa, duk batijjani ya zama kan sharaɗin ɗariƙa yana kansa. Idan ku aka canza sai an ga ba daidai ba. Sannan kuma dole in za mu yi hakan, su magabatanmu mu ɗauko, dole sai mun komo irin koyarwarsu. Da me suka yi galaba, da me suka yi nasara? Ba da wani abu suka yi nasara ba, a'a, da tsayawa gaskiya, da tsayawa gaskiya suka yi nasara. Yawwa, da tsayawa gaskiya suka yi nasara. Kaga muna da an ba mu labari a nan ƙasar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, akwai lokacin da aka ce sai da aka hana shigowa ƙasar nan. Akwai lokacin da aka ce a Sokoto aka dinga azabtar da Tijjanawa, ana yi musu kaza, ana yi musu kaza. Amma shugabanninmu na lokacin me suka yi? Tabbatuwa suka yi kan gaskiya kuma suka kama addu'a, sai Allah ya musu maganin abu. To mu ma yanzu koyarwar magabatanmu za mu ɗauko, yaya suke sulukinsu, duk da abin da wuya, duk da abin da wuya, to amma mu dinga kwatanta irin sulukinsu. Babban abin himmarsu shine kan Allah, babbar himmarsu kan manzon Allah da girmama janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana faɗa, yana cewa la tadribu abada, la tashtimu ahadan, fa in dubartum fa sabrun wa antum suburu. Kada ku bugi wani, yana ga almajiransa, kada ku zagi kowa, idan an doke kuma ku yi haƙuri, ku masu haƙuri ne. To amma na sai ka riƙe gaskiya tukunna. To idan ka siffanta da wannan magana shi, to gaskiya ce, duk inda ka je gaskiya ce ta dinga ma faɗa. Amma muddin muka kauce ga irin tsari koyarwa ta manya, to muna da matsala. Wanda kuma ina ganin yanzu kusan abin da ya same mu kenan, ba ma bin irin gwadabe na manyan. Da za mu bi yadda suke shugabannin namu, almajiran shehu, yadda shehu yana cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawman fil masir ba'idu, duk inda annabi yake a nan nake. Abinda manzon Allah ya fil qawl wal fil a cikin ko manzon Allah yake, ma da za mu zama haka, to shikenan sai mu shikenan yadda suke nasara mu ma sai mu samu nasara. Sannan yan uwa, ina so in daɗa yin nasiha ga kaina. Idan aka ce wani yi wata magana ta rashin ladabi ga janibi mai alfarma, janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to a hirɗin mutum shi kuma ganin wayana hakaito abin shi ma ya faɗi wannan maganar, akwai haɗari da yawa. Muna ji ɗan uwa suna yin haka, sai ka ambaci kalmar, misali ka ambaci kalmar ko zagi ko wani abu, sai ka ce an yi ga janibin shugaba. Akwai haɗari ita kanta raba kalmar ka ajiye ta a wannan janibi. Ɗan uwa mu daina. Yawwa, shi janibin manzon Allah duk inda aka zo so ake a dinga tsarkake shi. In ma wani wani abu na rashin ladabi ga wannan janibin, in ka zo za ka faɗa, za ka ba da hikaya don ka yi kariya, kada ka fa gundarin abin da ya faɗa saboda kiyaye alfarman ladabin. Yanzu fa ra'ina, malamai ne ku kun sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta faɗanta, saboda a cikin yaren Yahudawa akwai abin da take nufi, kuma ana zuwa ana faɗarta ga janibin manzon Allah. Allah sai ya ce la taqulu ra'ina, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ka a ƙara cewa ra'ina. Sannan kuma idan muka duba akwai yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, akwai Ka'ab bin al-Ashraf, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa malli bi Ka'ab bin al-Ashraf, wane ne zai isan min da Ka'ab dan Ashraf? Fa innahu adallaha wa rasula, yana cutar da Allah, yana cutar da janibin manzon Allah. Kaga Muhammad bin Maslama ta ya tashi ya ce ni ne ya Rasulullah. Me tambaya? Sai ya ce ya Rasulullahi, izalli an aqula shay'an, ina so ka min izini idan na ji dan in faɗi wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba, dan sai na faɗa ne zai yarda da ni har in samu damar da zan isar da saƙon Allah da Annabi. Sai aka yi mar izini. Ka san kalmar da zai faɗa kawai? Inna hadha rajula qad sa'alana sadaqatan wa annana Wanda muke tare da shi yana ta roƙon mu sadaka, yana ta cewa kullum mu bashi, har ya mun fa wai sun yana cewa sun fara gajiya. Wannan fa kawai zai faɗa sai da ya nemi izini a gurin manzon Allah, aka yi mar izini, saboda faɗan wannan ɗin ma haɗari ne. To amma sai ka ga mutum ya zo yana hakaito an yi abu ga janibi mai alfarma, sai ga yana faɗan abin gatsal. Kaga akwai haɗari. Yanzu mu duba Alƙali Iyad a cikin Ashafa ya kawo irin waɗannan abubuwan, wanda har malamai suke cewa yanzu irin abin da aka yi a cikin yaƙin Uhudu, ko irin wannan ka zo kana faɗarsa a ga kana dariya, to sai hukuma ta ma rashin ladabi,
Yi masa ladabi.
sai hukuma ta ma ladabi. Kamar kana zo kana faɗa irin abin da aka yi a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam na taɓa haƙori da haka yi a cikin yaƙin Uhudu, na irin abin da aka yi wa sahabbai, aka zo kana hakaito wannan kana nishaɗi kana dariya, to sai an ma ladabi, saboda janibi ne wanda Allah yake kishin wannan janibi. Ka duba ka ga shi kansa Allah wani irin in zai magana da manzon Allah wani irin zance yake yi a wannan janibi na girmamawa. Allah ka duba cikin Alƙur'ani ka ga yadda Allah yana magana da manzon Allah, yadda za ga magana ta girmamawa, yadda Allah ke koya ladabi ga janibin manzon Allah. Daga murya fa aka hana, aka ce in ka daga murya aikin ka zai baci. Wasu suka zo suka dinga daga murya, Allah ya kira su mahaukata. To kai kuma sai ka ga wani mutum ya zo zai hakaito an yi abu kaza, an yi abu kaza, sai ga mutum ya zo yana ai duk wanda yayi kaza sai a raba abin. Wannan ɗan uwa mu kiyaye, wanda za ga su manyan sunan manzon Allah ma in za su faɗa sai kaga sun shirya gaban su ya faɗi saboda tsananin soyayya da girmamawa. Amma mutum yana dariya yana an ce a unguwa kaza wane an yi kaza ya raba abu, sai ka ɗan yi ladabi ko da ya kama dole. Masu yin rashin ladabi ga wannan janibi mai alfarma, saboda manzon Allah girma ne da shi. Yanzu ko gidan sarki ka je, ai sai ka ga yanzu kamar nan in ka je al'umma ba za ka ce ba, yanzu nan sai a yi ma ladabi saboda akwai sarki da aka miya. To balantana manzon Allah wanda ya fi kowa. To yan uwa da Allah mu dinga kiyayewa. Yawa kuma a ƙarshe dai kuma mu haɗa kai, mu haɗa kai. Duk wannan abin da yake samu akwai ma rashin haɗa kai. In muka haɗa kai muka koya matafiya irin ta magabatan, to muna sa ran insha Allah Allah zai taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقول خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah ka sa duk amfana da ilimin duka zamani. A Batijjaniya TV.